Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta yi ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan suna da maganin shi. A fannin ƙamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcen masu ƙamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Sidirhan suna nan a ƙasar Saudiya, Shahara Mansur cikin unguwar Gwaneri kusa da Masjidil Bukhari. A Najeriya kuma suna unguwar Goron Dutse layin Malam Nasidi, gida mai lamba 435. Ko kuma ku tuntuɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok at Sidirhan Skincare ko kuma at Sidrehan Beauty 1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrehan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka 0545150468, ko kuma lambar WhatsApp 0598067033. Idan kuma a nan gida Najeriya ne, to ku neme su akan 08160763488. Sayan nagari mai da kuɗi.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishi ya ce Sila, kashi na 32. Duk da bata sa ran zai sallame shi yau ba, amma kafin su dawo, ta wanke ban ɗaki ta gyara ɗakin tsaf. Ta ji daɗi sosai da ta ji muryar shi. Bala yana masa sannu yana amsawa. Yana shiga falo ta fito don yi masa sannu da zuwa. Bayan ya amsa, ta matso tana ƙoƙarin kama shi, ya ce zan iya. Na samu lafiya. Da haka sai ta bi bayansa ta raka shi ɗaki. Yana shiga ya faɗa wanka. Da yake a gaban Zulaiha aka yi, tun daren ta kira ummanta ta sanar da ita. Da haka kafin 11 sai ga mutanen Bichi, ƙungiya guda, suka yi shatar mota suka taho. Ga kayan dubiya, lemo, ayaba da goba. Har da kajin Hausa guda biyu da Inna Hajara ta bayar aka yanka a kawo Abba. Ba Abba ba, kowa sai da ya mamakin ganin su. A nan suka wuni, sai da yamma sannan suka kama hanya. Yamma tana yi Baba Ƙarami ya bi jirgin ƙarfe 5 ya koma Abuja. Ba su haɗu da Abdallah ba sai wajen 10 dare da Abdallah ya dawo ɗakin. Yana shiga ɗakin ya miƙa masa hannu. Mutanen Kano, sannu da hanya. Ya kabaro mutan gida. Alhamdulillah. Ya labarin momi kuwa? Ya kau da kai ya amsa da murya ƙasa-ƙasa. Babu wani labari. Subhanallahi. To Allah dai ya sa a same ta. Amin ya Allah. Ya janyo faranti ya zauna ya zazzage abin da ya zo da shi a leda. Kaza ce gasasshiya da gurasa. Ya zunguri baba ya ce tashi fa za ka yi mace, don ba za ka sa ni zubar da kuɗina ba. Ai ƙwarai kuwa, don yunwa nake ji. Suka fara cin abincin suna kora lemon Five Alive. Jimawa kaɗan Abdullahi ya ce wai mutumi na ya kai kuwa? Kun yi waya a weekend? Tab, wallahi ba mu yi ba. Tunda na isa Kano na kira ta bata ɗauka ba. Na ce sai dare zan kira wata. To daren kuma a asibiti muka kwana da Abba. Na so kiranta amma ba na so na dame shi. Gaba ɗaya kuma sai na manta. Ai ni mai laifi ne ma. Jiya ne birthday ɗinta. Amma wallahi saboda ban zauna ba kuma a ruɗe na weekend ɗin gaba ɗaya na manta. Abdallah ya dariya ya ƙara kai loma ya ce ko da na ji. To bari mu gama na siyar maka da wata jarida. Allah mutumina, Ka shaƙo gulma kenan. Suka yi dariya suka ci gaba da cin abincinsu. Sai da suka gama cin abincin sannan Abdullahi ya ɗauko waya sai duba Instagram. Ya miƙa baba waya yana faɗin, to kaga inda aka yi birthday party ɗin mutumina. Kari ya ce, ita da wani wanda da gani ka san saurayinta ne, yana riƙe da hannunta sun shigo wajen. Sauran mutanen da ke zaune akan ƙayataccen tebur ɗin suka miƙe suna tafi. Suka ƙarasa ya ja mata kujera ta zauna, sannan shi ma ya zauna. A nan bidiyon ya ƙare. Abdallah ya sa hannu ya tura shafin sama, ya nuno wani bidiyon. Kek ta yanka tare da hannun shi akan nata, ana ta musu tafi. Ya ɗauki guntun kek ɗin ya sa mata a baki. A nan bidiyon ya ƙare. Abdallah zai dubo wani bidiyon, baba ƙarami ya ture wayar gefe, don haka ya ɗauke wayarsa. Ya ce, to ka san waye saurayin nata? Ɗan gidan Sanata Mamman Yalwa ne fa. Ya kawar da kansa yana faɗin, ta yi wa kanta. Ni ma haka na ce mutumina, ba ta dace da kai ba. Allah ya baka mace ta gari. Sai da ya nisa sannan ya ce, amma ta bani mamaki. Ban zata haka daga wajenta ba, kuma ko kusa ban ga alama ba. Sai dai ko in bayan Baba Aliko sun zo magana aurenmu ne sannan ta haɗu da wannan ɗin. Ba mamaki, ina jin shi yasa suka takura ni. To da na turo iyayen nama me za su ce musu? Yaudara ce kawai abokina. Haka suka ƙara hirarrakinsa suka kwanta. Ya so kiranta da daddaren, amma sai dai ya bari gari ya waye, kafin nan ya huce, saboda baya son ta gane ransa a ɓace yake. Sai da ya je ya zauna a ofis ɗinsa wajen 10 na safe, sannan ya kirawo ta. Tana ɗaga ta ce, ka bani mamaki Hussein. Ya ji wani bambara kwai, saboda bata saba kiransa da sunansa ba, sai dai ta ce mijin Kairi. Yana jin haka a ran shi ya san lallai Kairi ta yi sabon miji. Kafin ya ce wani abu ta fara faɗan ya yi mata wulaƙanci, ranar birthday ɗinta ko kiranta bai yi ba, balle ma ya zo ya kawo mata kek. Don haka wanda yake son ta ya zo ya kai ta. Takaici bai bar shi ya ce komai ba, don haka sai kawai ya ajiye wayar. Da ya ta kira ya ƙi ɗagawa har ta gaji ta haƙura. Daga baya ta turo mishi saƙo kamar haka. Sai jiya na tabbatar da soyayya da kake min a baki ne kawai. Ka ɓata wa kanka lokaci. Yana gama karanta ya yi tsaki ya goge saƙon. Yana son ta, amma ya haƙura da ita, domin ba zai ɗauki wulaƙanci ba. Tunda suka haɗu, duk shekara sai ya siyo mata birthday cake mai tsada ga kyaututtuka, kuma sai ya kai ta yawo duk inda ta zaɓa. Amma saboda guda ɗaya tana nema ta zage shi. Ita ba ta yi tunanin ma ta kirawo shi ta ji ko lafiya ba, musamman da yake ya tabbatar ta ga miss call ɗinsa. Tabbas ya san hanyar rabuwa take nema da shi, kuma ta samu. In dai shi ne Hussein jikan Hussein, ya haƙura da ita, ko da ita ce macen da ta yi saura a duniya. Ya gaji da rashin ganin Momi, an fi kwana 30 yau babu labarinta, kuma kusan kullum tun da ta tafi suke shiga tashin hankali daga wannan sai wannan. Shi kanshi abban ba shi da nutsuwa, gashi a yadda yake ganin auta, shi ma yana cikin matsananciyar damuwa. Sai da aka buga masa ƙofa sannan ya tuna a ofis yake, nan da nan ya watsake kafin baƙon nashi ya shigo. An riga an fara lectures tun wajen sati da ya wuce. Gaba ɗaya ba ta son ma komawa makaranta. Sai dai da yake ta yi alkawarin sai ta ba mara ɗakunya, dole ta daure ta ci gaba. To ya za ta yi da Hanan? Yanzu kan tsoro ma take ta kai su ko'ina. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare, ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta kai su gidan ummanta, ta wuce makaranta. Idan ta taso ta biya ta ɗauko su, ta haɗo da sanarwa ta dawo gida. Ranar Alhamis ne kawai Zulaiha ba ta da lecture, don haka sai ta bar mata yaran a gida. Amma duk sauran ranakun haka take haɗawa. Ta so ƙwarai ta dinga barin su Hanan a wajen ummanta, su yi kwana 5, in ya so duk sati sai kawai ta ɗauko su su yi weekend a gida. Amma sam Abba ya ƙi amincewa. Ya ma ce kar ta sake masa wannan zancen, da haka ta haƙura. Ranar da ta fara kai su Hanan, kaka ta sa ta a gaba tana so ta ji inda aka tsaya a aikin maganinta. Ta gatsi ne baki tana faɗin, ai da kun ga sauyi, babu abin da ya aiki. Shi ma wanda kika ce za a ɗauke yana nan, sai ma ƙaro wulaƙanci da ya. Ta ba ta labarin yadda aka yi da Madu, da kuma yadda ta yi ɓarin abinci, da yadda aka yi ta saka wancan, amma ta yi asarar shi. Yaya Ummu ta ce, kai, amma fa za ki sa kwaɓan mu ta yi ruwa. Wannan wani irin abu ne, sai ka ce wanda aka sa wa hannu? To ai sauran yana nan, sai ya ƙara samun lafiya sannan zan yi amfani da shi, don ma kar a ƙara asara. Kaka ta ce, to kin ga dai shi ne kawai damar mu. In ya so idan ya aiki, su yaran sai ki sa ubansu ya maganin su ɗaya bayan ɗaya. Haka ne kaka. Suka yi sallama tana ji a jikinta lallai za ta sake shiryawa ta yi amfani da ragowar maganinta. Domin idan bata samu ta mallake shi ba, to menene riba auren nashi? Mutumin da baya taɓuka komai, kuma kuɗin ma da zai sakar mata, ta ji daɗin rayuwa duk ya bar wa yaran shi.
Haka dai ta ci gaba da kula tana jira ranar da za ta ga abban yana walwala da yawa ko za ta dace. Da yake yau Talata ce, sai da ta kai sa Hanan gidan Umma, sannan ta shiga makaranta. Tana shiga aka sanar da su malamin da zai musu lecture ƙarfe 9 zuwa 11 ya bugo waya ba zai samu damar zuwa ba. Dama ta ƙarfe 4 zuwa 5 ce, ba tabbas. Da haka ta dubi ƙawarta Halima ta ce ɗan wulaƙanci. Da ya gaya mana tun jiya ni me zai fito da ni? Wallahi ni ma haka. Mu je gidanki kawai da yamma na wuce gida. Daga nan suka hawo motar Halima suka nufo gidan. Bata tsaya ɗaukar sa Hanan ba. Ta bar su gaba ɗaya akan idan ta fito da yamma ɗauko suna ware sai ta ɗauko su. Sai da ta kama ƙofar za ta buɗe, ta ji ta a buɗe, sannan ta tana ashe Zulaiha tana gidan. Domin ita sai 12 za ta tafi makaranta. Tana ciki tana wanke-wanke, sai da suka zauna sannan ta fito suka gaisa da Halima, da yake ta santa. Suna gama gaisa ta koma ciki ta ci gaba da wanke-wankenta, yayin da Sauda ta ɗauko ruwa da lemo ta ce wa Haliman ta so mu shiga ciki. Suka shige ɗakin Saudan suka turo ƙofa. A nan suka baje suka zauna suna ta hirarsu suna shewa. Don wani lokacin idan suka ƙyalƙyale da dariya har kicin ɗin tana jiyo su. Ta gama wanke-wanken ta duba agogo ta ga ƙarfe 10:15. Da haka sai ta ɗauko tsintsiya ta kama shara. Ta zo daidai ƙofar ɗakin Saudan ta jiyo muryoyinsu ƙasa-ƙasa. Ta miƙe daga sharar da take ta kara kunanta a jikin ƙofar kamar yadda ta saba don ta ji hirarrakinsu. Ta jiyo Saudan tana faɗin ta ce min ke ma fa kina siyan shi, wani brown ɗin magani a leda? Ba shi da wari kuma ba shi da ɗanɗano. Halima ta bata amsa. Ah, na gane shi ƙawata. Ai wannan na maza ne, shi za ki riƙa zuba a miya. Ai shi ne abin da nake gaya miki. Wallahi ranar da na zuba masa wannan garin ko minti 30 bai yi ba da cin abincin nan, da ya dinga amai da gudawa sai da ya fita daga hayyacinsa. Ni ban samu wata harka ba sai tsabar fargaba. Shi kama asibiti ma ya kwana. Ta zazzaro idanu tana kama haɓa da mamaki. Allah ƙawata, wallahi kuwa, ai wannan abin saura kaɗan ya sa ni ta kaba. Ai ba zan ma ƙara siyan kayanta ba. Dama na gaya mata babu harka. Ko ba komai akwai tsufa. Don haka ko ma me na sha ko ya sha, wasu lokutan abin ba yiwuwa zai ba. Kuma kin gani ina ganin aikinsa. Musamman idan muka yi faɗa, tunda baya wuce abinci, wallahi gumbuɗa masa nake yi. Nan da nan zai nemo ni ya ta bani haƙuri har da tukuici. Sauda ta taɓe baki. Tab, to ke kenan da kike auren yaro mai jini a jiki. Wannan da dama kaɗan ya rage jinin babu ƙarfi, aikin ga ya kusa sheƙawa. Ani na yi hankali, ɗan ba ƙara, mu ci gaba da baccinmu da munshari. Ta matsa daga jikin ƙofar a hankali ta ci gaba da shara, tana yin kamar ta fita da gudu, saboda sauri kawai take ta ƙare ta kai rahoto. A gurguje ta ƙarasa ta kwashe sharar ta shiga ɗaki ta rufo ƙofa. Ta ɗauki wayarta ta shiga ban ɗaki ta turo ƙofa. Dama ita haka take, in dai za ta yi wayarta ta gulma, to sai ta shige ban ɗaki saboda ba ta so wani ya yi mata laɓe. Balle a ji me take faɗa. Ta kira ummanta. Tana ɗaga bayan sun gaisa ta ce, Umma, kin san amai da gudawan da Abba ya wancan satin ko? Eh, ai ya samu lafiya ko? Cikin yanayi na zaƙuwa ta amsa, eh Umma, kin san ashe magani umman suna ware ta saka masa abinci? Cikin yanayin mamaki ta ce, ke Zulaiha, maganin me ana zaune lafiya? Wallahi Umma da bakinta na ji tana faɗa a ƙawarta. Irin magungunan nan ne na ƙarfin maza ta saka masa, saboda ta ce baya komai sai bacci da munshari. La, yanzu yayin take wannan wulaƙancin? Lalle yarinyar nan ba ta da kunya, ba ta da hankali. Wallahi Umma haka ta ce. Na ma san ƙawar tasu mai sayar da magunguna 'yar Sakwata ce. Lallai ne. To shi yayin ya san ta saka masa wani abu? Wallahi Umma bai sani ba. Don ko abincin da likita ya ce a bayar ai gwaji, canja miyar tai. Sai yanzu na fahimci kan zancen. La ilaha illallahu. To kashe shi za ta yi? Wallahi dai Umma in ba ku yi da gaske ba, za ta ba ku mamaki. Ai kuwa zan yi maganinta don ubanta. Mu ba a yi mana wannan hauka. Suka yi sallama suka ajiye waya, sannan Zulaiha ta fito ta ajiye wayarta, ta koma ɗaki don ta yi wanka ta shirin makaranta. Ita ma Sauda a nan suka wuni ita da Halima, suna ta hirarsu, a sai da 4:30 tai, sannan suka fito a mota Halima, don ta sauke Sauda a makarantar suna ware ta wuce gida. Suna cikin tafiya a mota ta duba Halima ta ce, ni ko 'yar motar nan ma mutumin nan ya kasa ya siya min. Yana kallo na ina ta faman yawo. Ta yi 'yar dariya sannan ta ce, haba ƙawata, komai lokaci ne, ki bi shi a hankali, zai yi ne. Baki san mutumin nan ba ne, idan ban da 'ya'yan shi fa babu wanda yake kyautata a duniya, 'ya'yan ma na uwar gidan shi. Haka har suka ƙarasa makarantar suna ware ta sauke ta sannan ta wuce. Ita kuwa Sa'a suna gama waya da Zulaiha, ta shiga damuwa sosai. Yanzu wannan Sauda da take wa kallon mai hankali, ashe idanta a buɗe yake?
Yanzu ita har ta kai ta sa miji magani a abinci? Lallai dole ta ɗauki mataki, saboda ba za ta bari suna ji suna gani. Saboda ba za ta bari suna ji suna gani ta kashe musu ɗan uwa ba. Nan da nan ta ɗauki waya ta kira Atiku. Bayan sun gaisa ta ce, ka san amai da gudawa da yayi a ƙarshen satin can? Ashe da dalili. Kamar ya da dalili? Dama mana akwai dalili. Ai mun yi waya da Baba Ƙarami, ya ce mu likita ya ce food poisoning ne. Sai dai an kasa gane inda ya ci abincin mai guba. To in gaya maka matarsa Sauda ce ta zuba masa. A'a, wai me kike faɗa ne? Guba ta zuba masa a abinci? To kashe shi ta yi niyyar yi kenan? Oho, wai ta ce baya aikata mata komai da daddare sai bacci da munshari. Don haka ta sai maganin ƙarfin maza ta zuba masa a abinci. Shi ne fa jikinsa bai karɓi abin ba, ya ci ta wannan amai da gudawan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga illa auren ƙananan yaran nan masu buɗaɗɗen ido ko? Wadda bata samu maganin mazan ta zuba maka ba, sai ta je ta nemi mai gadin ka ko direba, ta haifa maka ‘'ya'yan shegu a gida. Shi ne fa, ai dole ai wa tufka hanci, don in ba a yi mata da gaske ba, za ta kuma. Ni kiran ka ne don ka san yadda za ka yi ka gaya masa. Don in ba haka ba wata rana sai ta sheƙe shi har lahira garin shegen barbaɗe barbaɗen tsiya. Haka ne, ai kuwa dole zan je kanan nan na same shi. Zan gaya masa, don wannan harkar cikin gida ce, shi kaɗai zai wa kanshi magani. Haka ne, to sai ka je nan kusa, don in ba haka ba har ta kuma baka je ba. Sai kai sallama ta aje wayar. Baffa Atiku shi ma ya shiga ruɗani. Wannan wace irin yarinya ce? Lallai ranar Asabar da safe zai je kanan dan ya ga yayan. Har ya aje wayar ya ci gaba da aikinsa, sai kuma ya ɗauko ya danna Baba Ƙarami kira. Bayan sun gaisa ce, weekend muka yi magana da kai ko? Akan an kai abincin da abban ku ya ci an samu food poisoning a asibiti. Eh Baffa, ai likitan ma ya ce bincikensa ya nuna babu komai a tuwon da miyar, sai dai idan a kunun ayan ne. Shi kuma kaga kafin ta dawo an shanye, so likitan ya ce da wuya ma idan a kunun ne. To ita ta san abincin da ta baku, domin dai na ji daga majiya mai tushe cewa maganin maza ta zuba masa ya ce wannan gigicewar. Har zai tambayi Baffa menene maganin maza, sai kuma kwakwalwar shi ta hasko masa amsar. A razana ce, eh? Ai ƙwarai kuwa, da ban yi niyyar gaya maka ba, amma dai na ce bari na gaya maka, ko za ka gaya likitan, ko Allah zai sa a fahimci wani abin. Sannan kuma ku ɗin idan akwai hanyar da za ku bi ku sa ido, in ba haka ba sai ta yi mana ɓarna. To, insha Allahu zan gaya wa likitan, kuma za mu sa idon ma. Sai kai sallama ya aje wayar ya shiga mamaki. Yanzu wannan efi ciciyar yarinya mai kama da abin tausayi, har ta san wani maganin maza? Sai kuma abin ya bashi dariya, ya kuma kyalkyalewa da dariya. Dama dai an ce kaza garin kwaɗayinta take tono wukar yanka ta. Shi da ma Baffa Atikun ya sani da bai faɗa masa ba, dan babu abin da zai iya yi a kai. Ko da yake zai sanar da likita. Haka yi wuni yana tuno abin yana dariya shi kaɗai kamar hauka sabon kamu. Ranar Asabar tun ana idar da sallah asuba, Atiku ya kamo hanyar Kano, dan ya fi so ya samu abban a gida. Ya yi sa'a yana shiga ya same shi a tsakar gida shi da Mada za su fita, dan shi Salim yana da lecture ƙarfe 8. Dan haka yana makaranta. Ya yi masa iso wajen Sauda, amma sai ya nuna masa su je wajen Momi dan magana za su yi. Shi kuwa Mada bayan ya gaishe da Baffa, sai ya ɗauko kujera a nan tsakar gidan ya ajiye a inuwa daidai bakin ƙofar falon. Ya zauna yana jiran Abba. Suna shiga suka zauna akan kujera mazaunin mutum uku wadda take bakin ƙofar tagar. Bayan sun sake gaisa ya ce, ya jikin naka? Ya yi dariya. A ai na samu lafiya. Likita dai ya ce food poisoning ne. Duk da ma an kasa gane wani food ɗin. A'a, ba a dai kasa ganewa ba. An dai bayar da abincin da ba shi aka zuba maka ba har ya jawo maka ciwon. Ban gane me kake so ka ce ba. Na yi mayar masa da zance kamar yadda Sa'a ta sanar da shi. Take ya shiga yanayi na kaɗuwa da mamaki. Lallai biri ya yi kama da mutum. Dama a kwanaki ta gama bayar da labarin shi tsoho ne, baya iya yin komai. Wataƙila shi ne ta shiga neman masa magani. Ya ma rasa me zai yi tunani. Wai ya zai yi da wannan yarinyar ne? Haka kawai ya kori matar shi ta rufin asiri. Yanzu gashi wannan ɗin za ta kwance masa zani a kasuwa. Ya ɗago ya dubi Atiku. Ya ce, ita Sa'an ce ta gaya maka wannan labarin? Eh, ita ce ta faɗa mana. Ai da yake ita Zulaihan da kunnenta ta jiyo, don haka ta faɗa, don a ɗauki mataki. Ya yi shiru yana sunkuyar da kai. Lallai in dai Sa'a ta ji wannan magana, to duk wani mahaluki da yake bici ma ya daɗe da sani. Yanzu kenan haka za su dinga kallonsa a matsayin wanda ya kasa? Amma kuwa ba a kyauta masa ba. To waye ma bai kyauta masa ba? Zulaiha da ta fitar da zancen ko kuwa Sauda? A halin yanzu kan sai dai ya ce bai kyauta a kansa ba, amma zai ɗauki mataki dole. Shi ko Madu yana jin wannan labarin dariya ta kusa ƙwace masa.
Sai rufe bakinsa ya da hannunsa ya lallaɓa ya fita daga bakin gate. Yana fita kuwa ya tuntsire da dariya kamar zai faɗi ƙasa yana faɗin kan bala'i. Wato ‘yar wannan matar da ya raina ita ce da wannan aiki. Allah sarki Abba ya ɗauko ruwan dafa kansa. Tunda dai wannan zance ma babu wanda ya isa ya tona. Ya ƙara kwashewa da dariya sai kuma ya fara tausayin Abba. Kamar yadda ya saba, tun bayan da aka ce an neme ta a rasa, duk safiyar Litinin yana zama a ofis ya kira Baba Ƙarami da Ahmad don ya ji inda aka tsaya. Yau ma baban ya kirawo. Bayan sun gama gaisa ya ce, "Baba, waya na ji ku shiru ne?" Cikin yanayi na ƙosa da matsananciyar damuwa ya ce, "Baban Mubarak, wallahi har yanzu shiru. Kuma har yanzu ba mu daina bayar da sanarwa da cigiya ba." Ikon Allah, wannan abin ya fara bani tsoro fa. Fiye da kwana 30 a ce ba a ga Rabu ba? Shi abin naku me ya ce ne? To ai duk da shi ake ta cigiyar, kuma har yanzu babu wani labari. Suka ɗan yi shiru kowa da abin da yake tunani. To shi kenan, za mu sake yin waya. Suka yi sallama suka aje waya. Wayar ya ajiye akan tebur ɗin da ke gabansa ya faɗa tunani. Ina Rabi za ta shiga? Allah sa dai ba 'yan yankan kai ne suka sace ta ba. Amma ya za a ce an rasa ta? Jiya har wajen 11 na dare yana waya da Baraka, amma duk tunaninsu ya ƙare ba su gano inda take ba. Ya ja tsaki a fili, ya miƙa hannu ya ɗauki wayar da ya ajiye. Ya kira mai ɗakinsa ya sanar da ita yanzu zai tafi Kano. Lafiya dai? Dan na ga baka fita da shiri ba, ta tambaya. Gani nake kamar babu abin da suke akan batan yaya Rabi. Shi yaya Munzali kullum sai dai ya ce min wai suna kan neman ta. Nayi na yi da shi ya koma ya ƙara jawa Usman ɗin kunne yaƙi. Gara kawai ni na je. Gani nake kamar babu abin da suke yi a kai. In ba haka ba an fi kwana 30 ana abu ɗaya? Haka ne. To yaushe za ka dawo? Yau ɗin zan dawo. Sai dai in ta kama na kwana to zan kirawo ki. Suka yi sallama suka aje waya. Ya ɗauki mukullan mota sai ya rufe ofis ɗin ya fice. Allah sarki Abba, wai da wanne zai ji ne? Ni har ya fara bani tausayi. Duk da dai shi ya jawo kansa, amma ya yi abin ya sha mishi kai. Ga ɗaya ɓangaren, Sauda ta saka shi a gaba. Yanzu yadda ta watsa shi dangi suka san komai, har 'ya'yan shi suna dariyar lamarin nan. Wanne ya kama? Ai ji zai kamar ƙasa ta tsage ya shige. Sai dai fa kar ku manta, dama can ya kuɓe ta akan irin waɗannan abubuwan. Dalilin da yasa har ya hana kakarta da sauran 'yan uwanta zuwa gidan kenan. Anya wannan karan Abba zai bari? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.